Saƙo ne muke so mu isar zuwa ga TY Ɗanjuma, shugaban Kiristoci na Najeriya gabaki ɗaya, ma'ana shugaban CAN. A hakikanin gaskiya, TY Ɗanjuma, muna da ƙorafi wanda muna so wannan saƙon ya isa zuwa gare ka na daga waɗansu daga cikin fastoci guda biyu, wanda waɗannan fastoci guda biyu wa'azinsu zai iya kawo tunziri da kuma tashin hankali da kuma barazana ga zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Na farko shine wani Kirista da yake nan garin Kaduna da ake kiran shi Azzaman. Na biyu kuma wani wanda yake da awon Kiristanci da ake ce mai Muhammad Muhammad, wanda ya ce da shi musulmi ne, daga baya ya ridda. To muna so lallai TY Ɗanjuma, a matsayinka na jagora, na shugaba wanda ba a zaɓe ka an baka wannan shugabancin ba sai da aka yadda da nagartanka da halayenka. Matsayinka tamkar matsayin sarkin musulmi ne a wurin mu. To lallai ilalla yana da kyau ka sa idanu akan abin da ya shafi harkar ɗalibanka da kuma mabiya addinin Kiristanci. Mu ɗan ɗariƙa muna son zaman lafiya. Shehu Ɗahiru Bauchi kullum yana faɗa, duk inda kaga 'yan ɗariƙa, no trouble ne, ba mu da matsala. To lallai ilalla duk da muna da waɗansu in dan ta mu ne 'yan ɗariƙa, wallahi ba za a sama matsalar zamantakewa ba, ko da a ce mutum kafiri ne mai bautan gunki, ballantana kuma Kiristoci, wanda Allah ya gaya mana cewa a zauna lafiya da Kiristoci da musulmi, wanda Allah ya gaya mana cewa tsakaninmu da Kiristoci akwai soyayya. Yahudawa ne ba sa ƙaunar mu mu musulmai, sannan kuma Kiristoci ba sa ƙaunar ku. Domin Allah ya gaya mana wanda ya fi kusa da musulmi babu kaman ba Kiristi, babu kaman Kirista. Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Sai ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Allah ya ce wanda zaka samu suka fi tsananta kiyayya ga musulmai su ne Yahudawa. Kuma Allah ya ce wanda zaka samu suka fi kusa da nuna soyayya ga musulmai su ne wanda suka ce mu nasara ne, ma'ana mu Kiristoci ne. Kuma Allah ya tabbatar mana da cewa mu musulmai mu yi alaƙa da ku, mu ci abincinku, mu zauna da ku lafiya. Domin Allah yana gaya mana wa da'amul lazina utul kitaba hillul lakum wa da'amukum hillul lahum. Allah ya ce abincin da aka ba a ainihin Yahudu da Nasara za ku iya ci. Yau in Kirista ya yanka dabba da sunan Allah ya baka, musulmi zaka ci. Yau in Kirista ya dafa abinci ya baka, zaka ci. Mun ji Malam Albani ma ya ce hatta abincin Kirsimeti da naman da aka yanka da Kirsimeti ya halatta musulmi ya ci. Ba kuma kowa ya halatta mana wannan abincinku da mu'amala da ko face Alƙur'ani mu, face Allah. To muna son zaman lafiya. Wayannan Kiristoci guda biyu, fastoci guda biyu, ɗaya Azzaman a garin Kaduna da ɗaya kuma Muhammad Muhammad, ina ganin kamar a Nijar yake. To duk da dai ba a Najeriya yake ba, to amma yakan shigo Najeriya, kuma yawancin waɗanda yake ƙalubalanta mutanen Najeriya ne. To muna so a matsayinka na shugaba, TY Ɗanjuma, to lallai muna son zaman lafiya, ba ma son tashin hankali. Ba wani abu da muke so ya shiga tsakaninmu da Kiristoci sai lakum dinukum waliya din. Ku riƙe addinin ku, mu ma mu riƙe addinin mu. Mun sani mu musulmai ba za mu taɓa yadda da dukkan wanda ya zo ya ci mutuncin Annabi Isa ba. Annabi Isa a wurin mu annabin Allah ne, bawan Allah ne, kuma imani da shi yana daga cikin ƙa'idojin addinin Musulunci. Rashin imani da Annabi Isa, duk musulmin da bai yarda da Annabi Isa ba, ba musulmi ba ne. Kuma mu mun yarda da dukkanin mu'ujizozi da Allah ya ba Annabi Isa, amma matsayin shi da makamin shi mu a wurin musulmi, shi da kanshi ya faɗa mana, ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Ni bawan Allah ne, ni Isa, Allah ya bani littafi kuma ya sanya ni annabi. Idan a cikin littafin ku ya zama kun gani cewa Isa ya kira kanshi da Allah, ko kuma biya addinin Kirista kuna kiran shi ga Allah, iyakan abin da kuka fahimta kenan, mu ba za mu zarge ku akan haka ba. Haka kazalika idan a Qur'anin mu ma Allah ya nuna mana cewa Annabi Isa bawan Allah ne, annabin Allah ne, kowa bai kamata ku zarge mu da haka ba. To muna kira gare ka TY Ɗanjuma, matsayinka da dattijo da kake arewa, kuma mutum muhtaramin bainan nasi, abin girmamawa tsakanin mutane, dan Allah muna kiran ka, wallahi muna buƙatar zaman lafiya. Mu 'yan ɗariƙa masu riƙe wannan carbin, kowane lokaci sunan mu no trouble. Muna mu'amala da Kiristoci kuma muna da kyakkyawan fahimta da Kiristoci, kuma ba mu da buƙata a ce an cutar da wani Kirista a Najeriya, kamar yadda ba mu buƙatar a cutar da musulmi a Najeriya. Saboda haka muna fata 'yan uwa ku isar da wannan saƙo ya isa zuwa ga shi TY Ɗanjuma, shugaban Kiristocin Najeriya, domin a ja hankalin waɗannan matasa domin mu samu zaman lafiya, kowa ya addini shi. Allah yana gaya mana walau sha'a rabbuka laja'ala nasa ummatan wahida Da Allah ya ga dama da ya sanya al'umma ta zama al'umma ɗaya ce, ba musulmi ba kirista, ko kuma ba kirista kowa ya zama musulmi ne. Sai Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, amma ba za su gushe ba suna saɓani sai wanda ubangijinka ya ji kansa. Sai Allah ya ce walizalika khalaqahum, saboda haka Allah ya halicce su. Lallai ilalla zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da kiristoci lafiya. Ka duba irin su Najashi, lokacin da mushrikan Makka suka takura wa manzo Allah, ƙarshe sauran sahabbai irin su Usman bin Maz'un da sauran sahabbai haka manzo Allah ya tura su wajen Kirista, yace ku je ku zauna da shi, lallai sarki ne wanda ba a zalunci, ku je ku samu mafaka a wurinsa. Suka je kuma suka zauna. Lokacin da mushrikan Makka suka bi suka je wajen Najashi suka ce a bawa musulmai domin mu kashe su, yace ni kan ba zan miƙa su ba, sai dan za ku iya yaƙa na ku ƙwace su, domin ne wurina babu zalunci. To akwai alaka mai ƙarfi tsakanin Kiristoci da musulmai, kuma kowa ya addinin shi. Mu 'yan Najeriya ne, ba wanda zai hana wani addinin shi, babu wanda zai kora wani. Sannan Allah ya tabbatar mana cewa cikin Yahudu da Nasara akwai masu amana, akwai masu adalci. Wa min ahlil kitabi man in tamanhum bi qintarin yuwaddihi ilayka wa minhum man in tamanhum bi dinarin la yuwaddihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Allah ya ce a cikin Yahudu da Nasara akwai wanda an ka bashi amana wallahi zai riƙe ba zai ci ba, akwai wanda kuma an ka bashi amanan sai ka tsaya a kansa tukunna zai iya dawo maka da ita. To muna muku kyakkyawan zato ya ku kiristocin Najeriya, dan Allah dan Annabi mu zauna lafiya tsakanin mu, kuyi addinin ku yi addinin mu, babu dole a cikin addini. Addinin musulunci Allah ya ce la ikraha fid din, babu takurawa a addini. Ba fito muna sa'in sa haka zai kai mu ga zubar da jini a tsakaninmu, kuma babu buƙatar zubar da jini. Annabin mu ya hana zubar da jini. Annabi ya ce la iraqatu dami imri'in muslimin ahwan inda Allah min zawalid dunya wa man fiha. Daga cikin kima da darajar ku ya ko kiristoci ku sani, da musulmi zai zo ya kashe kirista da gangan a addinin musulunci ma sai ya biya diya, sai ya biya diya, saboda ba jinin musulmi bane kawai yake da yanci a musulunci, hatta jinin kirista yana da yanci. Da Allah mu zauna lafiya, don Allah ku isa da wannan sako, ina so ya isa har zuwa ga TY Danjuma. Mu Najeriya muna buƙatar zaman lafiya da ƴan uwan mu kiristoci su yi addinin su, mu yi addinin mu. Daga ɗan uwanku Muhammadu Mujtaba mai ɓaro ta Kaduna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.